الوجود طه الذي خصصته بمحاسن سلب الكليم بها وهي
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Yau muna ranar Alhamis, 12 ga watan uku, miladi na 2026, zama na 26. Za a tashi fasali na bakwai cikin kismi na biyu, babi na ɗaya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
فصل.
Jiya na yi muku alƙawari ko?
Na'am.
Na ce yau zan yi waiwaye game da bayanai da na shekara ɗaya ko biyu da suka wuce. To ku yi haƙuri sai Allah ya kai mu gobe. Amin. Uzurai jiya sun sha kaina, ban samu kammala bahasin ba. Amma insha Allah akwai alkhairai masu tarin gaske. Daka wanda ya ji ya gaya wanda bai ji ba. Insha Allah gobe za a yi tankaɗe da rairaya akan mas'alar tarawihi da tahajjudi. Wacce ce sunnar ma'aikin Allah a cikin Ramadanu? Wato sunnar da ya ɗora al'ummarsa a kanta. Za mu ji insha Allah. In ba ku kanun labaru ƙwaya ɗaya. Wai shin shi Sayyidina Umaru, Allah ƙara masa yadda, a masallacin yake nasa jam'in na ita nafilar Ramadanin ko a gida yake yi? Shi aka ce shi ya komo da wannan jam'i a masallaci bayan wucewar ma'aikin Allah, bayan wucewar Sayyidina Abubakar. To shi ɗin akan kansa a ina yake yin tasa sallar? Ita tarawihin ta Sayyidina Umar a ina yake yin ta? A masallacin yake ko a gida yake yin ta? Sai gobe insha Allah. Amin.
فصل.
Wannan fasali kenan.
قد استبان لك أيها الناظر بما قررناه.
Haƙiƙa ya bayyana gare ka, ya kai wannan mai tunani, da wannan bayanai da muka tabbatar maka da su.
ما هو الحق من اسمته صلى الله عليه وسلم.
Abin da yake shine ingantacce kuma tabbatacce, wanda shine kariyar Allah ga shugaba sallallahu alaihi wasallama.
عن الجهل بالله.
Gabaran jahiltar wani abu na Ubangiji tabaraka ta'ala.
وصفاته.
Jahiltar zatin Allah ko jahiltar sufofin Allah.
أو كونه على حالة تناسب في العلم.
Ko ku kasancewarsa a bisa wani hali wanda yake korewar saninsa da wani abu daga wancananka.
كله جملة.
Baki ɗayansa.
بعد النبوة.
Mun tabbatar maka da cewa Ubangiji ya lamunce kare ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama daga dukkan irin wannan kafin annabta da bayan annabta.
عقلا وإجماعا.
Mun tabbatar da koruwar haka a haƙƙin ma'aikin Allah bayan annabta ta kan ijma'in malam musulunci baki ɗaya da kuma hujja ta hankali. Sannan muka tabbatar maka da koruwar irin wannan a haƙƙin ma'aikin Allah kafin annabta sam'an, ta kan hujja da aka ciro daga ilimin tarihi, bayanan rayuwar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama, wato sira ta ma'aikin Allah.
ونقلا.
Shine abin da aka ciro.
na sirar manzon Allah.
ولا بشيء مما قررناه من أمور الشرع.
Haka na mun tabbatar maka da cewa sayyidina Rasulullahi ba zai taɓa jahiltar wani abu ba daga abin da muka tabbatar ma da bayanin sana daga al'amuran shari'arsa.
وأداه عن ربه من الوحي قطعا.
Haka na mun yi bayanin ma'aikin Allah ba zai taɓa jahiltar wani abu ba wanda yake iyar da shi, wanda saƙo ne yake ruƙuwa daga mahaliccinsa a yanke.
وعقلا.
Kuma saboda hujja ta hankali.
وشرعا.
Da hujja ta shari'a.
وإسمته عن الكذب.
Haka na kariyar Ubangiji tabaraka ta'ala mun yi ma bayani da ya tabbatar da ita gaburan a samu saɓani cikin zancensa.
وخلف القول.
Eh, shine ɗin, tunda ba zan ce ƙaryar ba.
منذ نبأه الله.
Tun daga lokacin da Allah ya naɗa shi a matsayin annabin Allah.
وأرسله قصدا.
Ya kuma aiko shi zuwa ga bayi. Sayyidina Rasulullahi ba zai irin wannan ba, ba za a samu irin wannan da gare shi ba bisa nufi.
أو غير قصد.
Ko ma ba da nufin ba.
واستهالة ذلك عليه شرعا وإجماعا.
Mun yi bayanin koruwar irin wannan ga ma'aikin Allah a bisa hujja ta shari'a da kuma hujja ta ijma'in malamai.
ونظرا.
Da kuma hujja ta tunani, wato ta hankali.
وبرهانا.
Da ƙarin hujjar dai ta hankalin.
وتنزيهه عنه قبل النبوة قطعا.
Mun tabbatar da tsarkakewar shugaba sallallahu alaihi wasallama gabaran irin wannan saɓani na zance tun kafin annabta a yanke.
وتنزيهه عن الكبائر إجماعا.
Da kuma tsarkake shugaba sallallahu alaihi wasallama gabaran aikata abubuwan da suke a layin saɓa wa Allah kuma wanda suka kai matakin kabira a bisa ijma'in malam musulunci.
وعن الصغائر.
Sannan mun tabbatar da kare shi gabaran aikata abubuwan da suke a jerin zinuban amma a matakin saga'iru a bisa ta haƙiƙi.
نعم. وعن استدامة السهو والغفلة.
Haka na mun tabbatar da koruwar tabbatar ma'aikin Allah akan rafkanuwa ko gafala.
نعم. واستمرار الغلط والنسيان عليه.
Haka na koruwar ci gaban kuskure da mantuwa a tare da ma'aikin Allah ba tare da an faɗakar da shi an nusashe shi ba.
فيما شرعه لأمة.
A cikin abin da shugaba ya tabbatar da shi na hukunce-hukuncen shari'a ga al'ummarsa.
وإسمته في كل حالاته.
Mun tabbatar da kariyar Allah gare shi a cikin dukkanin halayensa.
من رضا وغضب.
Na daga halin yadda tasa da halin fushinsa.
وجد ومزح.
Da halin zancensa na sosai da kuma zancensa na kakaci.
فيجب عليك.
Naka ya wajaba gare ka.
أن تتلقاه باليمين.
Ka karɓi wannan bayanai namu da hannun dama.
وتشد عليه يد الدين.
Kuma ka ƙanƙame su ƙanƙam irin wato yanda mutum mai ƙanƙamu yake ƙanƙame dukiyarsa.
وتقدر هذه الفصول حق قدرها.
Ka ƙaddara waɗannan fasalai da muka yi waɗannan bayanai wanda akwai kwazazzabai masu halakar da bayi in ba a samu ire-iren waɗannan bayanan da za a yi garkuwa da su ba. To ka ƙaddara su irin yadda ya kamata ya wajaba a ƙaddara su.
وتعلم عظيم قائدتها.
Ka san mai girman nan na fa'idarta.
وخطرها.
Da kuma al'amarinta wanda yake babba.
فإن من يجهل ما يجب للنبي صلى الله عليه وسلم أو يجوز.
Don haƙiƙa wanda duk ya jahilci abin da ke wajaba ga shugaba sallallahu alaihi wasallam ko abin da ke yiwa a haƙƙinsa.
أو يستحيل عليه.
Ko abin da yake koruwa a haƙƙinsa.
ولا يعرف صور أحكامه.
Wanda bai san kuma ba sai surorin hukunce-hukunce.
لا يأمن أن يعتقد في بعضها خلاف ما هي عليه.
To ba shi da aminci, ba za a amince ko ba zai amince ba, wato ya ƙudirce a cikin shashin abubuwan da suka wajaba ko suke yiwuwa ko kuma suke koruwa a haƙƙin shugaba sallallahu alaihi wasallama. Ya je bisa jahilci abin da yake korarre ne a haƙƙin ma'aikin Allah ya danganta shi ga manzon Allah ko ya ga yiwuwarsa ga manzon Allah.
Ko abin da yake wajibi ne a haƙƙin manzon Allah ya je bisa jahilci ya kore shi ko ya ga rashin tabbata sa manzon Allah. Ko kuma abin da yake abu ne mai yiwuwa ya je ya kore shi ko kuma ya wajabta shi a haƙƙin ma'aikin Allah. Amin.
ولا ينزهه عما لا يجب.
Ya zama ya gaza gabaran tsarkake ma'aikin Allah gabaran abin da bai kamace shi ba, in ka ce ma la ya ji ko kuma amma la ya juzu, ya gajiya gabaran tsarkake ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama gabaran abin da ba zai yiwu ba a haƙƙin manzon Allah.
أن يضاف إليه فيهلك من حيث لا يدري.
Ba zai yi a raba shi zuwa ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, ya je ya halaka
من حيث لا يدري.
inda Inda bai sani ba.
ويسقط في قوة الدرك الأسفل من النار.
Ya fada ya rubta cikin kwazazzaban nan na wato famfar neman wato rami ko riɓi mafi ƙasan ƙasa daga wutar jahannama.
إذ ظن الباطل به اعتقاد ما لا يجوز عليه.
Saboda mummunan zato ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma kudirce abin da yake ba kyakkyawa ba a haƙƙin ma'aikin Allah.
يحل صاحبه دار البوار.
Ma la yajuzu alaihi, ya kudirce abin da ba zai wa haƙƙin manzon Allah a hankalce a shar'ance. To wannan duk mai irin wannan haƙƙin Allah sallallahu alaihi wasallama, to ba inda wannan zai kai shi sai gidan halaka, wato jahannama, wal iyaz billahi. Wa sa'at masa.
ولهذا ارتاط عليه السلام على الرجلين.
Dan haka ne shugaba sallallahu alaihi wasallama wata rana ya riga kafi ga wasu mazaje sahabbai su biyu.
الذين رأياه ليلا.
Wanda suka hangi ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama cikin dare a masallacinsa.
وهو معتكف في المسجد مع صفية.
A halin yana mai itikafi a cikin masallacinsa cikin dare. To sai suka hango shi tare da Ummul mu'minina sai na Safiya.
فقال لهما إنها صفية.
To ga dare kuma ga yanayin na wannan zamani, irin daren da wannan lokaci. Da kama ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya musu rigakafi, sai ya ce to matata ce Safiyatu.
ثم قال لهما إن الشيطان يجري من ابن آدم مجرى الدم.
Sannan ya faɗa gare su: Hakika shaitan yana zariya a cikin ɗan adam.
وإن
Magudanar da jini yake yin zariya a cikin jijiyoyin ɗan adam, irin yadda jini yake ratsa ɗan adam ta ko'ina. To haka aka sakhare shaiɗan ga mutane waɗanda Allah bai kare ba, ratsa su yake yana zarya a tare da su ta ko'ina yake son ya shige su shiga zai.
وإني خشيت أن يقذف في قلوبكما شيئا فتهلكا.
Hakika ni na tsoraci shaiɗan ya jefa wasu wasi mummuna a cikin zukatanku game da ni, nan take zama kun halaka. Da hukuncin wanda duk ya muna na zato kenan ga ma'aikin Allah.
هذه أكرمك الله إحدى فوائد.
Shehuna alƙali yake cewa wannan shine wato ɗayan fa'idodin abin da bayanan duk da muka gabatar da su akan Sayyidina Rasulullahi, kariya da waje ba mu ƙudirce cewa Allah ya masa a cikin irin al'amuran da ya gabata aka ambace su.
في هذه الفصول.
Eh.
ولعل جاهلا لا يعلم بجهله.
Wataƙila a samu wani jahili wanda bai sani ba saboda jahilcinsa.
إذا سمع شيئا منها.
Idan ya ji wani abu daga gare ta.
يرى أن الكلام فيها جملة من فصول العلم.
Min fudulil ilmi, in ya ji ana irin waɗannan bayanan, an ɗauko wa'asi Adamu rabbahu fagawi wala qad hammat bihi wa hamma biha, shi shugaba sallallahu alaihi wasallama wastaghfir li dhanbika, kuma alladhi anqadha zaharaka, ire-iren waɗannan masailu ya ji muna yanyanan su, muna tattauna su. To wataƙila wani jahili da bai san inda aka sa gaba ya ɗauka cewa kurin tumbatsa ilimi muke gwadawa.
نعم. وأن السكوت أولى.
Ya ka sassaɓar zaton cewa ai ina ma da ba a ma shiga cakwalkwala waɗannan maganganu ba, kurin a ja baki a shiru, ai da ma ya fi. Me kai Alƙali Iyad ga wannan tone-tone ne, ya tono waccan, ya tono wannan, ya tono wannan? Me zafi ne haka? Ba a barin abin kurin a bar kaza cikin gashinta.
وقد استبان لك أنه متعين للقاعدة التي ذكرناها.
To ya bayyana gare ka cewa yin wannan bayanai da muka yi tilas ne a haƙƙin, amana ce da Allah ke nema mu sauke ta kuma muka sauke ta, saboda irin fa'idojin da muka yi maka nuni zuwa gare su.
وفائدة ثانية.
To yanzu ku ga fa duk an yi wannan fa bayanan kenan, an yi wannan jihadin, an yi wannan gwagwarmayar, amma mutanen yau saboda jahilcin su ba karatun suke ba, gashi an yi musu wannan gatan. Hadisan duk da za su zo suna soke-soke da dama daga hadisan da za su dinga suka a cikinsu, an tattauna su da madubin ilimi, an yi bayaninsu da harshe na ilimi, an faɗi abin da ya inganta da wanda bai inganta ba daga cikinsu, amma sun je da kakurin suna aukawa suna yin dake kan hadisan. To kaddara kuma cewa ba a maye kamar irin wannan littafi na Ashafa gaba ɗaya ma ba a tattauna waɗannan masailin ba magabatan, ya kake gani?
وفائدة ثانية.
Sannan akwai wata fa'ida ta biyu. Yanzu kaga in ka ɗau hadisin nan, yanzu ku duba, hadisi ne na Sayyidina Rasulullahi wanda ƙarar yau mutane suke gangancin ƙaryata shi. Umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu Allah ilaha illallah. Yanzu wannan hadisin in ka ƙaryata shi gaba ɗaya, ba Bukhari ka ƙaryata ba, Muslim ka ƙaryata ba, manzo Allah ka ƙaryata. Me kuma makomar wanda ya ƙaryata ma'aikin Allah? To kuma abin takaici, kwanaki sai nake jin bayanan wasu malamai har waɗanda ma ba na zaton za su yi irin wannan bayanan, sai na ji santsi ya kwashe su, suna cika baki suna tunƙaho cewa wannan hadisi ne na ƙarya. Wani malami da nake ƙaddarawa, amma na yi wata rafkanuwa, akwai mutanenmu a kusa da shi wanda zan iya sawa su aike masa da bayanan da ne akan hadisin. Insha Allahu, in ma ba wani abu ne ya hana ni ba, a yau ɗin nan zan sa aike masa. Amin, amin. Bai kamata mai insafi, mai adalci, mai hankali da kuma haske na almajirta, bayan bayanan da aka yi, warwarar da aka yi akan wannan hadisin, ya sake ƙaryata wannan hadisin ba na Sayyidina Rasulullahi. Na'am.
يضطر إليها في أصول الفقه.
Eh, a ba su bana a cikin mas'aloli kurin na zuzzurfan ilimi wanda za a dinga wato tattauna su a cikin ilimin usulul fiqh.
ويبتنى عليها مسائل لا تنعد من الفقه. نعم، ويبتنى عليها.
Wato wata fa'ida kuma ta biyu, cewa waɗannan bayanai da muka yi su na irin waɗannan al'amura, abubuwan da ya inganta a danganta a haƙƙin shugaba, abubuwan da wato suke wajibi a danganta gare shi, abubuwan da masu yiwuwa ne a danganta masa, da kuma abubuwan da korarru ne ba zai yi a danganta masa ba. To wani ƙarin amfanin na biyu, cewa ana da buƙatuwa zuwa irin wannan bayanai da muka yi a cikin ilimin usul fiqh.
ويبتنى عليها مسائل لا تنعد من الفقه.
Kuma ana gina a bisa ire-iren waɗannan mas'aloli da muka tattauna, ana gini a kansu mas'aloli waɗanda ba za su iya ƙidayuwa ba daga mas'alolin ilimin fiqh.
ويتخلص بها من تشديد مختلف الفقهاء في عدة منها.
Kuma ta kan irin bayanan da muka yi za a samu kuɓuta daga irin ruɗanin nan da ruɗarwar wasu malamai mabambanta.
وهي الحكم في
Su kansu malaman ma akwai masu kawo ruɗani, to ya kuma ga jahilai?
وهي الحكم في أقوال النبي صلى الله عليه وسلم وأفعاله.
Wanda shine fa'idar da take cikin bayani akan hukunci a cikin zantukan shugaba sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ya ya wajaba zantukansa su kasance.
وأفعاله.
Da kuma ayyukan shugaba ya wajaba su kasance, me ma'aikin Allah zai iya faɗa, menene ba zai iya faɗa ba, me zai iya aikatawa, menene wanda ba zai iya aikatawa ba.
وهو باب عظيم.
Wanda wannan babi ne mai girman lamari.
وأصل كبير.
Asali ne na addini babba.
من أصول الفقه.
Daga wato ilimin usulul fiqh.
ولا بد من بنائه على صدق النبي صلى الله عليه وسلم في أخباره.
Babu wa da ginar irin waɗannan masailu na ilimin fiqh da ilimin usulul fiqh, dole ya zama targaɗar da za a gine su a kai ita ce tabbatar da gaskiyar Allah sallallahu alaihi wasallam gaskiyar labarin da kuma ikonsa Allah zuwa kuma wanda aka yi wani sako-sako a wannan matsala ba tabbatar da farko da Allah ya masa ba zai koyi zancen ba, ba zai iya ba. Ayyukansa, to ta yaya kuma za a samu wato damar gina hukuncin shari'a a kan sa da aikinsa sallallahu alaihi wasallam?
وأنه لا يسهو فيه.
Ma da cewa ba zai sallallahu alaihi wasallam ya rafkano a cikin labarinsa ko a cikin aikinsa da kuma ida aiken Allah tabaraka ta'ala ba.
وإسمته من المخالفة في أفعاله.
Haka na dole a tabbatar da kariyar Ubangiji gare shi da yin rafkanuwa
في أفعاله أمدا.
A cikin ayyukansa bisa ganganci.
نعم، وبحسب اختلافهم.
Kuma daidai gwargwadon irin saɓanin da malamai suka yi a cikin
في وقوع الصغائر.
Aukuwar abin da ake sa shi a jerin ƙananan zunubai, wato saga'iru.
وقع خلاف في امتثال الفعل.
To suka yi saɓani a cikin yaya matsayin koyi da shi yake a cikin dukkan aikin da ya aikata.
بسط بيانه في كتب ذلك العلم.
Shimfiɗe bayanin wannan saɓani nasu filla-filla ba nan ne mahallinsa ba, yana nan a cikin littafan wannan ilimi na usulul fiqh.
فلا نطول به.
Da haka ba mu da buƙatar a nan sai mun yi dogon numfashi akan wannan bayani.
وفائدة ثالثة.
To akwai kuma wata fa'idar ta uku.
يحتاج إليها الحاكم.
Wacce jagora da Allah ya danka amanar zartar da hukuncin shari'a a wuyansa tsakanin al'ummar musulmi yana da buƙatuwa zuwa ga wannan tantancewa da wannan tankaɗe da rairaya da muka yi akan waɗannan masailin.
والمفتي.
Haka na mai bayar da fatawa ga al'ummar musulmi shi ma yana da matuƙar ƙishirwa zuwa ga waɗannan bayanai da muka yi.
في من أضاف إلى النبي صلى الله عليه وسلم شيئا من هذه الأمور.
Dan ya san ina zai taka, ina zai sa ƙafarsa a cikin hukuncin wanda ya raba ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama wani abu daga waɗannan al'amura masu yiwuwa a haƙƙinsa, ko ya raba ma'aikin Allah abin da yake ma ba mai yiwuwa ba a haƙƙin manzon Allah ɗin.
ووصفه بها.
Ya iya sifanta ma'aikin Allah da wani daga cikin irin waɗannan al'amura.
فمن لم يعرف ما يجوز.
To wanda bai san menene yake yiwuwa a haƙƙin ma'aikin Allah ba,
وما يمتنع عليه.
Da abin da ke koruwa ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama,
وما وقع الإجماع فيه.
Da abin da malaman musulunci sun yi ijima'i akan kore shi ko akan tabbatar da shi.
والخلاف.
Da kuma saɓani da aka yi a cikin ba'alin waɗannan mas'aloli.
كيف يسمم في الفتيا؟
To in mufti ne, ya zai iya yin ganganci ko ya kasassaɓar ya bayar da fatawa gabanin ya tsaya akan irin waɗannan bayanai da muka gabatar da su? Inda aka yi ijima'i ya san ijima'i ne aka yi akan wannan matsala, inda kuma saɓani aka yi ya san an yi saɓani a cikin wannan. To bare kuma alƙali wanda zai zartar da hukunci.
ومن أين يدري هل ما قاله فيه نقص أو مدح؟
Ta ina ma zai san idan kes ya zo gabansa abin da aka kawo masa cewa wane ya ce da manzon Allah abu kaza? To in baka tsaya ka fahimci waɗannan bayanan da Ashafa ta yi ba, to ya za ka san abin da aka ce wanan ya gaya manzon Allah yabo ne ko kuma tauyewa ne ga haƙƙi da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama?
فإما أن يجترئ على سفك دم مسلم حرام.
To shi alƙali ko mai fatawa ko dai ya gangancin wato zubar da jinin mutum musulmi wanda Allah ya haramta zub da jininsa.
أو يسقط حقا.
Ya zama ya yanke hukunci bisa kuskure, ko kuma ya zama ya sarrafantar da wani haƙƙi na sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi sallama.
وضيع حرمة للنبي صلى الله عليه وسلم.
Ya zama ya tozarta wata alfarma ta sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi sallama, kamar da gashi mun a waɗannan kwanakin duk muna ji muna gani. An yi kasassaɓar halatta jinin wani wanda jininsa bai halatta ba, kuma an ƙyale wani salin alin, an tozarta haƙƙin manzon Allah ba a bi masa haƙƙinsa ba. Amin, amin.
وبسبيل هذا ما قد اختلف.
A bisa irin wannan tafarki ne malamai suka yi saɓani.
نعم، أرباب الأصول.
Malaman usulul fiqh suka yi saɓani.
وأئمة العلماء.
Da sauran jagororin malaman musulunci.
والمحققين.
Da muhaqqiqai na daga malamai.
في إسمة الملائكة.
A cikin hukuncin tabbatar da kariyar Allah ga mala'iku.
فصل.
Wannan fasali kenan.
في القول في إسمة الملائكة.
To shine za a jona ɗin a cikin bayani akan me matsayin kariyar Allah ga mala'ikunsa daga irin waɗannan al'amura da muka tabbatar cewa Ubangiji tabaraka ta'ala ya kare annabawansa. Su kuma mala'iku ya hukuncin su yake? Su Allah ya ba su wannan kariyar?
المؤمنون.
Musulmi ana nufin malaman su sun gama a bisa cewa su mala'iku musulmi ne ba mu'minai ne baki ɗayan su, ko masu fala fifiko bayan Allah ne da Allah ya fifita su.
واتفق أئمة المسلمين.
Kuma jagororin malaman musulunci sun gamu
أن حكم المرسلين هم
cewa hukuncin mala'iku waɗanda suke mursalai da mala'ikun waɗanda Allah yake aikensu zuwa ga annabawansa da manzanninsa, shine al-mursalina min.
حكم النبي نعم.
Wato mala'ikun da Allah ya zaɓa yake aikewa da annabawa da mursalai.
نعم، حكم النبيين سواء.
Cewa hukuncin irin waɗannan mala'ikun da suke ‘yan aiken Allah tsakaninsa da annabawansa ko manzanninsa, to daidai wa daida suke a wannan babin na isma da su annabawan da manzannin. Irin yadda muka tabbatar da isma a haƙƙin annabawan Allah, to dole mu tabbatar da ita a haƙƙin mala'ikun da suke zuwarwa da annabawan saƙon Allah.
في الإسمة مما ذكرنا اسمتهم منه.
Eh, kariyar Allah gare su daga dukkan irin abin da aka ambata a baya a haƙƙin annabawa.
وأنهم في حقوق الأنبياء.
Kuma dole mu tabbatar da cewa su mala'iku waɗanda Allah yake aikowa zuwa ga annabawa a cikin haƙoƙin annabawa
والتبليغ والتبليغ إليهم.
Da iyar da saƙon Allah zuwa gare su.
كالأنبياء.
Wato irin haƙƙin da annabawa suke da shi A cikin yadda saƙon Allah zuwa ga bayi, to irin wannan haƙƙin haka mala'ikun da Allah yake turowa zuwa ga annabawan suke da shi a cikin yadda saƙon Allah ga annabawa da manzannin.
نعم. واختلفوا في غير المرسلين منهم.
Amma malaman musulunci sun yi saɓani a cikin hukuncin kariyar Allah ga sauran mala'iku wanda ba mursalai ba.
نعم. فذهب
Ba dukkan mala'ika yake mursali ba. To don haka malamai sun yi ijma'i, duk mala'ikan da yake mursali ne zuwa ga wani annabi na Allah ko zuwa ga wani manzo na Allah, to babu bambanci a babin isma tsakaninsa da shi annabin ko mursalin. Gaba ɗaya da mala'ikan da annabin dole ne ya zama Ubangiji tabaraka ta'ala ya ba su kariya daga saba masa, ya ba su kariya daga yin saɓani cikin zance, ya ba su kariya a cikin duk abin da yake na iyar da saƙon Allah ne tabaraka ta'ala. Me kake nufi da nasa mala'ika?
Wai a keɓe banda Jibrilu, sauran mala'iku ma ana aika musu.
Ai ba Jibrilu kaɗai ake aikowa ba. Ba shi kaɗai ake aikowa ba. Jibrilu shine mafi shuhurarsu. Amma waɗannan sanannun mala'ikun duk Allah yana aikensu zuwa ga annabawa.
نعم.
Yakan aiki Azra'ilu, yakan aiki Israfilu, yakan aiki Mika'ilu, kamar da yake aiken Jibrilu.
نعم.
Amin. Amin.
فذهبت طائفة إلى إسمة جميعهم عن المعاصي.
Wasu kuma jama'a na malam musulunci sun tafi zuwa ga cewa a gaba ɗayan mala'iku inda aka ce mala'ika ne, to babu zancen wanda Allah yake aika zuwa ga annabawa ko wanda ba a aika. In dai mala'ika ne dole shi ma ya zama Allah ya kare shi irin yadda ya ɗau kariyar annabawa.
واحتجوا بقوله تعالى.
Suka kafa hujja da faɗin Ubangiji tabaraka ta'ala.
لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Inda Allah yake faɗa a haƙƙin su, ina jin masu tsaron wuta ne ko? Inda Allah yake cewa alaiha mala'ikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru.
نعم. وقوله.
Wasu malaman suka ce wannan aya ce da take tabbatar da ismar baki ɗayan mala'iku. Amma a bisa ta haƙiƙi ba lallai ya zama haka ba. Babu talazumi.
نعم.
A su dai waɗanda Allah yake magana a kansu waɗannan ɗin alaiha mala'ikatun gilazun shidadun ɗin, su waɗannan masu tsaron wutar da Allah yake magana a kansu a wannan aya, aya ita su ta kururuta da tabbatar da ismarsu. Da haka kuma babu hujja a cikin kaɗan wannan kuma ka ce shine hukuncin dukkan mala'ika. Babu hujja. Saboda ai ayar ba haka ta ce ba. Ba duk mala'iku ta yi magana a kai ba. Mala'iku masu tsaron wuta kurin su ta yi magana a kai.
نعم.
Da haka wannan shaidar su aka ba a wannan aya.
نعم.
Amin.
وقوله.
Da faɗin Ubangiji.
وما منا إلا له مقام معلوم وإنا لنحن الصافون وإنا لنحن المسبحون.
Wa ma minna illa lahu maqamun ma'lumun. Kowanne a cikinmu mu rundunar mala'iku kowa ya san inda Allah ya tsayar da shi maƙamansa da yake bautar Allah a ciki. Kowa kuma baya zakuɗa daga nan, yana nan inda aka girke shi, abin da aka ɗora shi a kai yana tsaye a kansa.
وبقوله.
Da kuma faɗin Ubangiji tabaraka ta'ala.
ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته ولا يستحسرون يسبحون الليل والنهار لا يفترون. وبقوله.
Da faɗin haka na suna kawo da faɗin Ubangiji.
إن الذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادته.
Su rundunar mala'iku da yake na bayan ban fassara su ba.
نعم. نعم. ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته.
Inna lanahnu safuna wa inna lanahnu musabbihuna.
Na'am. Na'am.
Suna faɗa ta haddusan bi ne wallahi mu ne masu jera sahu cikin gaida Ubangiji tabaraka ta'ala, mu ne waɗanda a koda yaushe muna cikin bauta, tasbihi da taqdisi da tanzihi ga Ubangiji tabaraka ta'ala.
Na'am.
Shi kuma Ubangiji yana shaidar su, yana cewa man indahu, Rundunar da take a fadarsa da ya ware musu ya girke su a cikinta, la yastakbiruna an ibadatihi.
La yastakbiruna.
Man indahu, wannan shine taqiqin, ba wanda yake wajen mu ba, wanda yake a fadar Allah na daga mala'iku da Allah ya girke a fadar tasa.
Na'am.
Fadar tasa ai ba guda ɗaya bace. Mu ma nan ƙasar ai fadar ce. Irin yadda samman kowace sama fada ce ta Allah, mu ma doron ƙasar fada ce ta Allah. Kuma ta mu fadar ma ta fi tasu.
Subhanallah.
Saboda mu a tamu fadar shugaba yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan a sauran fadojin mala'iku ne, mu kuma a tamu fadar shugaban annabawan da mala'iku shi sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Amin, amin, amin.
La yastahsirun.
Ba sa kosawa kan bautar Allah su mala'iku.
Yusabbihuna al-laila wan-nahara.
Tasbihi suke ga Allah daren su da ranar su.
Wala yaftaruna.
Ba sa kosawa, ba sa yanaka gabaran haka.
Wa biqawlihi innal ladhina inda rabbika la yastakbiruna an ibadatihi.
A'a. Ba shi muka yi ba ne?
Na'am, nasma'a.
Ko wata ce dai?
Wata ce.
Eh?
Wata ce.
To, waɗanda suke a fadar mahaliccinka na da rundunonin mala'iku ba sa ƙyamar bauta ga Ubangiji, ba sa kasala gabarin bauta ga Ubangiji tabaraka ta'ala, ba kuma sa jin girma gabarin bauta wa Allah ɗin tabaraka ta'ala. A'a, risinawa suke gari, suna ƙasƙantar da kawunansu a cikin bautar su gare shi.
Wa qawlihi kiramin.
Wala yastahsiruna, ba sa ƙosawa a cikin wannan ibada da suke ga Allah tabaraka ta'ala.
Wa liqawlihi kiramin barara.
Har wayo suna kafa hujja da faɗin Ubangiji tabaraka ta'ala bi aidi safara kiramin barara. An saukar da wannan alƙur'ani a hannun jakadu nagartattu na Allah waɗanda su ne mala'iku, kiramin masu girma a wajen Allah, barara masu biyayya ga Allah tabaraka ta'ala.
Na'am. La yamassuhu illa al-mutahharuna.
Haka na da faɗin Ubangiji tabaraka ta'ala a game da alƙur'ani a asalin saukar da shi, Ubangiji yana cewa wato shi a Allahul mahfuzu inda mala'ikun suke riƙo alƙur'anin, suke ciro alƙur'anin, to la yamassuhu illa al-mutahharuna, ba wanda ke iya kaiwa ga shi Allahul mahfuzu bari har ya iya ciro alƙur'ani sai bayan Allah tsarkaka, tsarkakakku, wato mala'iku.
Na'am. Wa nahwihi min as-sam'iyat.
Da ire-iren wannan daga abubuwan da aka jiyo alƙur'ani a haƙƙin mala'iku ko aka ji daga hadisai ingantattu na shugaba.
Wa zahabat ta'ifatun.
Wasu jama'a kuma na malamai sai suka tafi zuwa ga cewa
ila anna hadha khususun lil mursalin minhum.
Cewa duk waɗannan inda duk ka ji Ubangiji ya yi wata wasawa ko koɗawa ga mala'iku, irin wasawa da koɗawa da za ta iya bayuwa zuwa ga isma, to ba yana magana akan gaba ɗayan mala'ikun ba, yana magana akan mursalan daga cikin mala'iku.
Wal muqarrabina.
Da kuma mala'iku waɗanda suke muƙarrabai.
Wa tajju bi ashiya'a.
Suka kafa hujja da wasu al'amura.
ذكرها أهل الأخبار والتفاصيل.
Malaman tarihi da kuma tafsirai suka ambace ta.
نحن نذكرها إن شاء الله بعد.
Wanda sannu za mu ambace su a gaba insha Allah.
ونبين الوجه فيها إن شاء الله.
Za kuma bayar da amsa mu faɗi waɗanne irin fuskoki ya kamata a fuskantar da ire-iren waɗannan labarai waɗanda suka zo a haƙƙin mala'iku, waɗanda in ka bi zahirinsu dole ka kore isma a haƙƙin ragowar mala'iku waɗanda ba mursalai ba.
والصواب اسمة جميعهم وتنزيه
Shehuna alƙadi yake cewa abin da yake daidai shine tabbatar da kariyar Allah ga gaba ɗayan mala'iku. Wato shi ya rinjayar da masu cewa gaba ɗayan ne kenan.
وتنزيه نعم.
Bai goyi bayan masu cewa a dukan ne masu.
وتنزيه نسابهم الرفيع عن جميع ما يحط من رتبهم.
To za mu zo, don haka ba zan yi riga malam masallaci ba.
نعم.
Ai babu gurungun ɗuma irin lamarin Haruta da Maruta. Mas'alar Haruta da Maruta ita ce ko ka so ka goyi bayan malaman da suke tabbatar da isma gaba akan gaba ɗayan mala'iku, to in ka komo kuma mas'alar Haruta da Maruta, wacce ita ba hadisi ne kawo ta ba, ba malaman tarihi ne ko tatsuniya suka kawo ta ba, alƙur'anin ne kawo ta. To in ka kallo kuma wannan hikayar Haruta da Maruta, to kuma aka kuma tabbatar cewa mala'iku ne. Tawilin aka waskatar da kasancewa Haruta da Maruta cikin mala'iku ba. To yanda za ka haɗa mas'alar Haruta da Maruta da kuma kariyar Allah ga mala'iku baki ɗayansu, isma a haƙƙinsu baki ɗaya, to akwai aiki.
نعم.
Amma za mu zo.
نعم. ومنزلتهم عن جليل مقاصدهم.
A tsarkake matsayinsu da kuma wato abin da a tsarkake su gabaran duk abin da zai sarefantar da martabarsu da matsayinsu, ya sassauto da su daga mai girman nan na alƙadarin da Allah ya bawa su mala'iku.
ورأيت بعد شيوخنا أشار بأن لا حاجة بالفقيه إلى الكلام.
Na ga bayani na shashin shehunanmu wanda ya nuni zuwa cewa wai shi yana ganin babu buƙatuwa zuwa yin bayani akan kariyar Allah ga mala'iku, ismar mala'iku. Yana ganin me ya kama mu sai mun yi magana akan ismar Allah ga mala'iku, ta annabawan ta ishe mu. Amma me ya kai ma sai malamai sun yi magana akan ismar mala'iku kuma?
وأنا أقول.
Shehu alƙali yake ba wa malamin nasa amsa, yake cewa to ni kuwa akasin shi malamin nawa, ni abin da nake cewa a nan.
إن للكلام في ذلك ما للكلام في اسمة الأنبياء من
Ai irin amfanin da ke cikin bayani akan ismar annabawa, to kwatankwacinsa shine a cikin bayani akan ismar mala'iku, musamman mursalai zuwa ga annabawan.
من الفوائد.
Duk fa'idar take cikin bayanin ismar annabawa, to akwai ta a cikin bayanin ismar mala'iku.
نعم. التي ذكرناها.
Wacce muka ambace ta.
سوى فائدة الكلام في الأقوال والأفعال.
In banda fa'idar take cikin wato bayanan da muka yi a game da kariyar Allah ga annabawa a cikin zantukansu da ayyukansu.
فهي ساقطة هاهنا.
To ita a nan wato sarayayya ce.
نعم.
Ba za a same ta ba a cikin bayanin kariyar Allah ga sauran mala'iku, ko in an ce ga gaba ɗayan mala'iku.
فمما احتج به من لم يوجب إثبات جميعهم.
Yana daga abin da malaman da ba su tabbatar da ismar Allah ga mala'iku baki ɗayansu ba.
قصة هاروت وماروت.
Labarin da Allah ya ba mu na Haruta da Maruta.
وما ذكر فيها أهل الأخبار.
Da abin da malaman tarihi da malaman tatsuniyoyi suka ambata a ciki.
ونقلة المفسرين.
Da masu ciro wannan na labarai da tarihai masu inganci da kuma wanda ba su inganta ba, Na daga malaman tafsiri.
وما روي عن علي وابن عباس في خبرهما.
Haka na abin da aka ruwaito ga Sayyidina Aliyu da kuma Sayyidina Ibnu Abbasin
وابتلائهما.
A cikin labarin Haruta da Maruta da kuma bayani na filla-filla wace irin jarraba Allah ya jarraba su Haruta da Maruta.
فاعلم أكرمك الله.
To ka sani Allah ya girmama ka.
أن هذه الأخبار لم ير منها شيء.
Cewa waɗannan labarai babu wani abu da aka ruwaito da gare ta.
لا سقيم ولا صحيح عن رسول الله.
Wala abin da yake ingatacce, wala kuma wanda yake ba ingatacce ba.
عن رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Babu wani abu wanda ake ruwaito shi ga shugaba sallallahu alaihi wasallama a wannan labarai.
وليس هو شيئا يؤخذ بقياس.
Shi kuwa labarin abin da ya shafi mala'iku abu ne wanda ba ka da ta cewa akai, ba wani mai ta cewa akai, sai abin da aka ruwaito ko aka ji Allah ya faɗa ko kuma aka ruwaito cewa manzon Allah ya faɗa.
نعم.
Amma babu wani mujtahidi ko mai ijtihadinsa da ya isa ya ijtihadi akan lamarin mala'iku, yaya suke, me suke aikatawa, babu zancen ijtihadi, wannan abu ne sama'i.
نعم. والذي منه في القرآن.
Abinda kuma yake daga shi labarin na Haruta da Maruta a cikin Alƙur'ani.
اختلف المفسرون في معناه.
Malaman tafsiri sun yi saɓani a cikin abin da Allah yake nufi da shi.
نعم. وأنكر ما قال بعضهم فيه كثير من السلف.
Kuma da dama daga malamai magabata sun Musa irin abin da shashin malamai suka ambata a fassarar ayoyin da Allah ya ambaci Haruta da Maruta.
سنذكره.
Da sannu za mu ambaci waɗannan bayanai.
نعم. وهذه الأخبار من كتب اليهود.
Asalin waɗannan labarai mafi yawancinsu daga labarai ne da aka ciro su daga littafan Yahudawa.
وافترائهم.
Irin ƙarerayensu, wato tatsuniyoyinsu.
كما نصه الله.
Irin yadda Ubangiji tabaraka ta'ala ya nassanta.
أول الآيات من افترائهم بذلك.
A farkon ayoyin na daga irin kutawarsu ƙarya.
نعم. على سليمان.
A irin wannan labarai, irin yadda suka ga Annabi Sulaimanu.
وتكفيرهم إياه.
Da yadda suka danganta Annabi Sulaimanu zuwa ga kafirci.
وقد انطوت القصة.
Wal iyadu billahi. Ubangiji ya tsarkake shi ya ce wa ma kafara Sulaimanu walakinna shayatina kafaru.
وقد انطوت القصة على شناء عظيمة.
Haƙiƙa waɗannan labarai sun ƙunshi abubuwa miyagu, labaran da ake hakaitarwa na Haruta da Maruta.
نعم. وها نحن نخبر في ذلك.
Nasburu.
نعم.
To ga mu za mu shiga miyasa a cikin zurfin wannan mas'ala.
نعم. ما كشف عظام هذه الإشكالات إن شاء الله.
To nasburu ne ko nuhabbiru?
نحبر.
Nuhabbiru.
نعم.
To za mu yi wato burburu, tsohuwar kalma ta Hausa. Za mu yi burburu a cikin wancananka, wato za mu yi ado. Wato za mu yi ado. Amin. Amin.
نعم. فاختلف أولا في هاروت وماروت.
To a farkon farawa dai an ma yi saɓani a cikin su Haruta da Maruta.
نعم. هل هما ملكان؟
Yalla mala'iku ne guda biyu?
أو إنسيان؟
Ko kuma ‘yan adam ne, mutane ne biyu, Harutan da Maruta?
وهل هما المراد بالملكين أم لا؟
Kuma su ne Allah ke nufi da ma unzila alal malakaini?
أم
Ko ba su Allah yake nufi da malakanin da ya ambata ba?
وهل القراءة ملكين أو ملكين؟
Kuma yalla ita ƙira'ar ayar ma unzila alal malakaini ne ko ma unzila alal malikaini ayar take?
وهل ما في قوله وما أنزل؟
Kuma har wa yau ita ma din da Allah yake cewa wa ma unzila alal malakaini, Ko alal malikaini ɗin, to ita ma ɗin me matsayinta a Arabiya? Shafewa take yi, korewa take yi, ko kuwa ma ce mausula?
وما يعلمان من أحد.
Haka na faɗin Allah wa ma yu'allimani min ahadin. To ita ma ɗin, ita ma ta ma yu'allimani min ahadin, ma ce nafiya ko a'a ma ce mausula? Kaji sai ta ilimi.
نافية أو موجبة.
Eh, ko mai tabbata wato mausula.
فأكثر المفسرين.
To mafi yawan malaman tafsiri sun tafi.
أن الله تعالى امتحن الناس بالملكين.
Cewa Ubangiji tabaraka ta'ala ya jarrabi mutane da su waɗannan mala'iku guda biyu waɗanda ake kira Haruta da Maruta.
لتعليم السحر وتبيينه.
Eh, aka saukar da su, aka jarrabci mutane da cewa su dinga koya mutane tsafi.
وتبيينه.
Su bayyana musu da yadda ake yin sa.
وأن عمله كفر.
Amma kuma a daidai lokacin kuma su dinga musu bayanin cewa fa duk kuma wanda ya koyi wannan ilimin to ya koyi kafirci.
ومن تعلمه كفر.
Idan haka wanda ya koya ya iya to ya kafirta.
ومن تركه آمن.
Wanda kuma ya bar koyan to ya imaninsa ya kuɓuta.
قال الله تعالى.
Saboda wannan jarraba ga bayi Allah ya saukar da waɗannan mala'iku. To ga wannan ilimi a tsaba na ilimin tsafi wanda ta kansa za ku iya abu kaza, za ku iya abu kaza, za ku iya kaza. Allah ya sanar da mu shi. Wanda yake so mu koya masa to ya san in muka koya masa shi to ya yi sallama da imani. Fam fam fam, ba shi ba imani, ya zama tataccen kafiri. Wanda kuma ya haƙura to shi kenan ya kuɓuta da imaninsa. Amin.
قال الله تعالى.
Wannan shine hukuncin tsafi har yau har abadal abidina. Tsafi kafirci ne. Duk mai tsafi kuma kafiri ne. Kuma la yuflihu sahiru haisu ata. Allah ya tsare mu, amin.
قال الله تعالى.
Amma akwai bambanci tsakanin tsafi da kuma ilmul asrari
نعم.
da ilmul awfaqi wa talasim wal adadi. Akwai bambanci. Su awfaqu da talasim da adadu da hurufu da awfaqun su, wannan ilimi ne ingantacce kamar da manyan ahlillahi suka tabbatar, kuma an cire shi daga gare su, wanda babu wani abu da yake karo da aqida ta tauhidi a cikin wannan ilimi, babu shi.
ما شاء الله.
Jiya ne ko shekaran jiya wani bawan Allah ke min wannan tambayar bayan mun tashi da karatu a nan. To ashe ma gashi amsarsa tana tafi a cikin karatun.
نعم.
Abin da ya shafi waɗannan abubuwa da aka riƙa, in dai daga ahalin lahin aka riƙe su kuma ba a cakuɗa su ba, ba a birkita su ba, to ingantacce ne, lafiyayye ne. Amma ba za kuma a rasa ire-iren abubuwan da asalinsu an riƙo shi da su ahalin lahin na daga aufaƙun da ɗalasimin da hurufin da adadin, amma kuma an je kuma an rakito daga kuma tsafe-tsafen kuma an kwaɗanta an cakuɗa tsakaninsu ba. Haka in na ce muku ilimin aufaƙu da ɗalasimu da hurufu da adadu ingantacce ne kuma ba kafirci ba ne, ina nufin tsantsantaccen, ina nufin tsarkakakken, ina nufin tsaftataccen, ba wanda aka gauraya ba. Wanda ko aka gauraya aka yi haɗaka tsakanin tsafi da kuma shi aufaƙu ko tsalasimu ko hurufu ko adadu, wannan kai tsaye hukuncin tsafin ne da shi. Irin yadda tsafin yake kafirci, To shi ma ilmul asrarin in an cakuɗa shi da sihirin, to shi ma ya zama kafirci ba tare da wani taraddudi ba.
Saka da alheri.
Amin.
قال الله تعالى.
Da haka kashedi ga dukkan musulmi, an jarabci mutane da tarkacen duniya, da kwaɗayin duniya, da karnukanci a kan san alatu da tara dukiya. To amma lallai musulmi ya kwanda sanin cewa duk abin da zai yi na kwaɗayin duniya da haɗamar tara abin duniya, to kai ya kuskura ya ƙetare wannan shingen da Allah ya shata shi. Kakka kuskura ka ƙetare wannan iyakar, abin har ya kai ka ga haddin da a saboda ka samu wani abin duniya, sawa'un kuɗi ne ko wata kujera ta mulkin duniya, abin ya kai ka ga haddin da ka ga sauƙin ka yi tsafi. Saboda daga inda ka ƙetara ka yi tsafi, to ka bar musulunci.
Na kishashin.
In ka samu kuɗin shi kenan, ka samu kuɗi amma ka rasa musulunci. In ma baka same su ba kuma kai tsafin baka samu kuɗin ba, to ka yi biyu babu, ba kuɗin ba imani. In mulki ne kai tsafin saboda shi, to in ka samu mulkin to ka rasa addininka, ka rasa imaninka. Eh? Ya dawo daga baya, Allah za a yi wa wayo? In ka dawo daga bayan, idan dawowa ce ta gaske ya sani, idan dawowa ce ta dabara yana sani.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Idan tauba ce nasuhan yana sani. Innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Idan a dama tun da fari dama zaka shiga zaka ɗana wani abu na tsafin, amma kana da ƙudurin cewa a to saboda dai ka biya wannan buƙata ne, to bar ka shiga ka ɗana. In ya so ai ana tuba daga baya sai ka tuba, to ba za ka yi wa Allah wayo ba.
Gaskiya ne.
In kuma ibtila'i ka gamu da shi, ka je ka tsinci kanka a cikin kwazazzaban tsafin, kuma daga baya Allah ya maka tagomashi, ya buso ma ran imani, aka farko ma da imaninka, kaga munin wannan abu da ka shiga, ka yi bas, ka fito, ka tubar Allah, to inda gaskiya kake yana jin ka, yana ganin ka, kuma yana karɓar tuba. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. To kaga inda hadarin kuma yake, liman yasha.
La ilaha illallah.
Liman yasha. Bai ce kurin wa yaghfiru ma duna zalika ba, ya ƙyale amma ka sai ya ce a liman yasha. Ko ka tuban sai ya ga dama. Akan kaga za ka yi masa wayan, to ga fili ga gido kenan, a yi masa wayan. Amin.
Shi ma ba
Allah ya kare mu, Allah ya tsare mu, Allah ya kiyashe mu. Farman shugaba sallallahu alaihi wasallam. Amin.
قال الله تعالى.
Mulkin da sai an yi tsafi za a same shi tur da shi, kuɗin da sai an yi tsafi za a same su tur da su, da kuɗin da mulkin babu mai dawwama. Da su kuɗin da kake nema da kai kanka mai neman kuɗin, wala kuɗin za su dawwama, wala kai ɗin za ka dawwama. Kuma za ka je ba da jimawa ba kai aran gama da akamul hakimina. Kuma ya yi wannan kashedin ya ce inna rabbaka labil mirsad. Amin. Allah kiyashe mu, Allah ya tsare mu, kuma Allah ya kare mu daga sharrun su. Amin. Duk wanda aka jarabce shi da irin wannan jarraba daga ummatu Muhammadin, Allah shirye shi.
Amin.
Allah ya gane da shi illa da mun wannan muguwar hanya, ya komo da shi zuwa tafarkin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Amin.
قال الله تعالى:
Ubangiji maɗaukaki ya faɗa:
إنما نحن فتنة فلا تكفر.
Eh, a haƙin su Haruta da Maruta suna cewa inna ma nahnu fitnatun wala takfur. Farkon kashedin da za su yi wanda zai zo neman ilimin tsafin kenan a wajen su cewa to su fa wato yan jarrabawa ne fa, masu jarraba bayi ne Allah ya turo su fa. Haka kai ƙoƙari ka ci jarrabawarka, kar ka kafirta ya zama ka faɗi a jarrabawar.
وتعليمهما الناس له تعليم إنذار.
Daka wannan koyarwa da suke yi wa mutane ga shi ilimin tsafin, to koyarwa ce ta gargaɗar da bayi.
أي يقولان لمن جاء يطلب تعلمه:
Wato suna faɗa ga wanda duk ya zo wajensu yana neman koyansa.
لا تفعلوا كذا.
Ba cewa suke in kuka yi abu kaza, kuka yi abu kaza, abu kaza na siddabaru zai faru ba. A cewa suke da su jan kunne suke musu na cewa kar ku yi abu kaza, kar ku yi abu kaza, in kuka yi abu kaza, kuka yi abu kazan,
فإنه يفرق بين المرء وزوجه.
To sai ya raba tsakanin mutum da matarsa. Haka kar ku yi tsatsiba iri kaza da iri kaza, saboda in kun yi za ta iya rabawa, duk wanda kuka yi mata to za ku iya raba shi da matarsa.
ولا تتخيلوا بكذا.
Eh, da kar ku yi su dabar da abu kaza.
فإنه سحر.
Saboda sihiri ne.
نعم، فلا تكفروا.
Kar ku kafirta.
فعلى هذا فعل الملكين طاعة.
To don haka in muka ɗau cewa wannan shine salon wannan abu da su Haruta da Maruta suka zo a bayan ƙasa suka aikata, wannan salo suke koyar da sihirin, to ya zama wannan aiki na Haruta da Maruta wato zallar ɗa'ar Allah ne su a haƙƙinsu a kan kansu, wato ɗa'a suka yi wa Allah tabaraka ta'ala, saboda Ubangiji shi ya turo su so su jarraba bayansa da wannan jarraba. Abu na farko kenan. Sannan hatta a sigar irin jarrabawar ma sai da aka koya musu salo na taka tsantsan, yadda hatta akan harshen nasu in sihirin ya tashi fitowa zai fito ta yanda su ba su yi kafircin ba, sai da wanda shi zai tafka da gare su in ya je ya aiwatar to shi ya kafirta.
وتصرفهما فيما أمر به ليس بمعصية.
Da aka tasarrufin Haruta da Maruta a cikin abin da Allah ne umarce su da shi ba saɓon Allah ba ne a haƙiƙarsa.
وهي لغيرهما فتنة.
Amma ga wani su fitina ce, jarraba ce Allah yake jarraba waɗanda ya so a wannan lokaci ya jarraba su.
وروى ابن وهب عن خالد بن أبي عمران.
Ibn Wahabin ya ruwaito ga mallan Khalid ɗin Abu Imrana.
أنه ذكر إنه هاروت وماروت.
Cewa an ambaci lamarin Haruta da Maruta a wajensa.
أنهما يعلمان السحر.
Cewa su suna koyar da sihiri ga mutane a wannan lokaci da Allah ya sauka da su a bayan ƙasa.
فقال: نحن ننزهما عن هذا.
Shi Khalid ɗin Abu Imran ya ce ina ce ai muna tsarkake Haruta da Maruta gabaran wannan aika aika ta koyar da tsafi.
فقرأ بعضهم: وما أنزل على الملكين.
Sai shashin su ya jawo masa wannan aya, sai aka ce to ai gashi abin da Allah yake faɗa.
فقال خالد:
Sai Khalidu yake cewa:
لم ينزل عليهما.
Ya ce ai aya ba ce ba tabbatarwa take ba, ai koyewa take. Wa ma unzila alal malakaini bi Babila Haruta wa Maruta. Yace ai abin da Allah yake cewa yake ba mu saukarwa da waɗannan mala'iku guda biyu Haruta da Maruta, ba mu saukar musu da sihiri ba. Yace ai abin da Allah yake faɗa ke shine abin da alƙali ke cewa to ita ma din me matsayinta, nafiya ce ko kuma mausula ce? Idan mausula ce to ita ce za ta tabbatar da cewa wato saukar musu da tsafin akai. In kuma ce, to korewa take, tana cewa ba a saukar musu ba kenan.
نعم. فهذا خالد على جلالته وعلمه نزاه ما عن تعليم السحر.
To wannan mallan Khalid dan Abu Imran kenan, tare da irin girman lamarinsa a cikin ilimin addinin musulunci, yana tsarkake Haruta da Maruta gaburan wato koyar da sihiri ga bayi. Wato a can ya kore cewa saukar musu da sihiri akai, sannan kuma a nan ma yu'allimanihi min ahadin na mana korewa Allah yana cewa, wato Allah cewa Haruta da Maruta ba wanda suka koya wa tsafi. Haka ma a cikin ma yu'allimani min ahadin nafiya ce ba musu.
نعم. الذي قد ذكر غيره أنهما مأذون لهما في تعليمه.
Wanda wani shi Malam Khalidu da daga malamai suke ganin cewa ai izini Allah ya yi musu na su koyar da bayi a babin jarraba ga bayin.
نعم، بشريعة أن يبين أنه كفر.
Da sharɗin cewa sai wa mutane bayanin cewa wannan sihiri kafirci ne.
وأنه امتحان من الله وابتلاء.
Kuma su bayyana musu da cewa koyar da wannan tsafi gare su jarrabawa ce daga Allah gare su, kuma bala'i ne Allah ya saukar musu dan ya ga za su dage akan imani ko kuwa kwaɗayin abin duniya zai ja su ya raba su da imaninsu.
وكيف لا ينزهما عن كبائر المعاصي والكفر
To in har ya kore musu wannan koyar da wannan sihiri, wanda ko da an tabbatar da cewa sun koyar da mutane, abin da zahirin aya yake nunawa cewa bisa umarnin Allah ne suka koyar din. To idan hatta shi koyar da tsafin ya kore musu shi Shehu Khalid dan Abu Imrana, to ya kuma ga abin da yake ba wannan ba na daga babin saɓanni kaba'iru, kamar shan giya, kamar kisa, kamar zina, wanda a shashin labaran da aka bayar na Haruta da Marutan don an dangana musu waɗannan ƙazaman ayyuka.
وقول خالد لم ينزل يريد أن ما نافية.
Faɗin Malam Khalid da yake cewa ba a saukar musu da wani abu na sihiri ba, yana nufin cewa wannan ma da ta zo ma unzila alal malakai ne, wato ma ce nafiya mai korewa.
وهو قول ابن عباس.
Wannan shi ne faɗin Ibn Abbasin.
قال مكي.
Malam Abu Muhammadin Maki ya faɗa.
وتقدير الكلام وما كفر سليمان.
Abin ƙaddara wannan zance na Allah shine cewa ma kafara Sulaimanu.
يريد
Annabi Sulaiman bai kafirta ba, bai kafirci da yin tsafi ba.
يريد بالسحر الذي افتلاه عليه الشيطان.
Ifta'alatu shayatin alaihi, wato bai kafirci wa Allah da yin sihiri wanda shaidanu suka kaga masa cewa wato yana yin sihiri ba.
واتبعهم في ذلك اليهود.
Kuma Yahudawa suka bi su, suka bi shaidanin a cikin wannan mummunan kage a haƙƙin Annabi Sulaiman.
وما أنزل على الملكين.
Haka na faɗin Ubangiji wa ma unzila alal malakaini, wato irin yadda Allah yake cewa wa ma kafara Sulaimanu, to shine kuma yake cewa wa ma unzila alal malakaini. Yanda a can ma korewa Allah a haƙƙin Annabi Sulaiman, to su ma a haƙƙin Harut da Marut korewa Allah yayi.
نعم. قال مكي.
Mallam Makki ya faɗa.
وما جبريل وميكائيل.
Ai wato ma malakai da Allah yake cewa ma unzila alal malakaini, ba Harut da Marut ake nufi ba, Jibril ne da Mika'il Allah ke. Wa ma unzila alal malakaini bi Babila. A iya wannan magana a wajen ne wannan tawili. Yace bi Babila Haruta wa Maruta, wani sabon zancen ne, wani labarin ne Allah ke bayarwa. Da haka kenan in mun bi ta wannan tawili, wato aya bata ce Haruta da Maruta mala'iku ba ne kenan, saboda wa unzila alal malakai ne ba Haruta da Maruta Allah yake nufi da malakai ba, wato Jibrilu da Mika'ilu su ne malakai nan.
نعم. ادعى اليهود عليهما المجيء به كما ادعى على سليمان.
Eh, wanda Yahudu ne suka riya Cewa su Harut, su wato sayyidina Jibrilu, sayyidina Mika'ilu, su ma sun zo da tsafi irin yadda suka kuta wa Annabi Sulaiman wannan ƙarya, to haka suka kuta wa Jibrilu da Mika'il. Shine Allah duk ya wanke su.
فأكذبهم الله في ذلك.
Sai Ubangiji tabaraka ta'ala ya ƙaryata Yahudawa a cikin wannan ƙage.
ولكن الشياطين كفروا
Yake cewa
السحر.
Annabi Sulaiman bai kafirta da yin tsafi ba, sai dai su shedanu da su ne asalin wannan kuce da sayyidina Sulaiman, su ɗin su ne ainihin kafiran da suka kafirta da yin tsafin. Da kuma duk wanda ya koyi ilimin tsafi bai koya wajen Annabi Sulaiman ba, a wajen shedanu ya koya. Haka na waɗanda ya koyi tsafi bai koyi tsafi wajen Jibrilu ko Mika'ilu ba, to a wajen masu taya shaidan ɗin ya koya, Haruta da Maruta.
نعم.
A bisa wannan tawilin.
يعلمون الناس السحر.
Su ne suke koyar da mutane sihiri.
ببابل هاروت وماروت.
Eh, su Haruta da Maruta a birnin Babila.
قيل هما رجلان تعلماه.
An ce mutane ne guda biyu da suka koyi ilimin tsafin a wannan zamani.
قال الحسن.
Alhassan al-Basri ya ce,
هاروت وماروت.
Ya ce ai Haruta da Maruta
عجلان من أهل بابل.
Iljani min ahli Babila.
نعم.
Ya ce ai wasu gawurtattun arna ne a Babila.
نعم. وقرأ وما أنزل على الملكين بكسر اللام.
Eh, sai ya jawo ayar shi a tasa ƙira'ar, ba ma unzila alal malakai ba, sai ce ai abin da Allah ya ce ma unzila alal malikaini shine aya, wa ma unzila alal malikaini. Eh, wato waɗannan sarakuna arna guda biyu, Haruta da Maruta.
وتكون ما إيجابا على هذا.
To a bisa wannan ƙira'a ta shi Al-Hasan al-Basri, malikai sai ma ɗin ta zama mai tabbatarwa ce, wato mausula ce.
نعم. وكذلك قراءة عبد الرحمن بن أبزى بكسر اللام.
Haka na ƙira'ar Abdurrahman ibn Abza shi ma da kasarar lamun ne. Alal malikai.
ولكنه قال الملكان هما داود وسليمان.
Sai dai shi abin da ce shi kuma a wajensa malikai ne din, wa ma unzila alal malikai ne, shi kuma sai ya ce a ba Haruta da Maruta su ne malikai nan ba. Annabi Dawudu ne da Annabi Sulaiman su ne wa ma unzila alal malikai ne. To kaga a wajensa kuma kenan ma sai ta zama nafiya.
وتكون ما نافيا على ما تقدم.
Sai ta zama Sai ta zama nafiya.
وقيل.
Eh, irin yanda a can aka waro Annabi Sulaimanu aka ce wa ma kafara Sulaimanu walakin shayatina kafaru. To a nan kuma sai Allah ya haɗa da Annabi Sulaiman da Annabi Dawud, sai Allah ya tsarkake su, sai ya ce wa ma unzila alal malikai. Waɗannan sarakuna annabawa, sarakuna guda biyu, Annabi Dawud da Annabi Sulaiman, to ba a sauka musu da wani abu na sihiri ba.
وقيل.
An kuma ce
كانا ملكين من بني إسرائيل.
A su malikainin nan wato sarakuna ne guda biyu daga Banu Isra'ila.
فمسخهما الله.
Sai Ubangiji tabaraka ta'ala ya shafe halittarsu.
حكاه السمرقندي.
Mallan Samarkandi ne haka to wannan ma'ana.
والقراءة بكسر اللام شاذة.
Amma ƙira'ar wato yin kisrar lami malikaini ƙira'a ce ba mutawatira ba, ƙira'a ce shadda.
فمحمل الآية على تقدير أبي محمد المكي حسن.
To abin ɗaukar wannan aya a bisa takadirin shi Abu Muhammadin Makiyu, wannan maɗauka ce kyakkyawa.
ينزه الملائكة.
Wacce a cikinta za mu samu an tsarkake mala'iku.
ويذهب الرجس عنهم.
An kuma tafi da duk wani abu da yake na datti da dauɗa ga barin sahar mala'iku.
ويطهرهم تطهيرا.
Eh, kuma Ubangiji tabaraka ta'ala ya tsarkake su tsarkakewa ga barin saɓanni.
وقد وصفهم وقد وصفهم الله بأنهم مطهرون.
Ubangiji ya sifanta mala'iku da cewa mutahharai ne, bayansa ne da ya tsarkake su, inda yake cewa la yamassuhu illa al-mutahharuna.
Na'am. Kiramin barara. Wala yamassu la ya'suna Allah ma amarahum.
Haka na ya tsarkake su a cikin faɗinsa inda Allah yake cewa la ya'suna Allah ma amarahum.
Wa mimma yadhkurunahu qissat iblisa.
Yana daga abin da suke ambatansa. Ina ganin dai abin da nake son mu yin sauka da nake so ni ba, amma na saduda.
Sai wata shekara Allah ya kai.
Na saduda, gwiwata ta yi sanyi, ba na jin za mu iya haɗa saukan nan ba.
Gaskiya ne.
Haka maimakon a ɓata 10 ɗaya ba ta gyaru ba,
Wanda a ci gaba da
ba lallaɓa abin da ya sauka kudu mu ƙarasa da matar sara. Allah ya raya mu ya kai mu ta gaba insha Allah.
Alhamdulillah.
Mu yi sauka kuma mu kuma juyo.
Insha Allah.
Daidai wa da suke da sariyarwa da sarefantarwa, ma'ana su ɗaya, ba su da wani bambanci. To babu in aka ce an sarefantar da ba an sarayar da shi, duk ɗaya ne. Amin.
Alhamdulillah.
Amin. أما لم يلقى يا خير عالمي
سؤالي
يا نبي وحاكمي أجرني من النيران يا خير راحمي.